Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na ra'ayoyin ku masu sauraro wanda muke karantawa a duk ƙarshen gama littafi. To a yau ma dai kamar yadda aka saba zan karanto mana ra'ayoyin naku da kuka turo mana na labarinmu da muka ƙare mai suna Ƙuruciyar Minal na marubuciya Amina Isha Tima Mrs. Onto Clavanti. Mai saƙonmu na farko ya fara ne da cewa Alhamdulillah, masha Allah, Anti Aisha muna godiya sosai. Wannan littafin ya yi matuƙar burge ni, Allah ya sa mu dace, daga Sa'ad M. Hashim, Libya. To masha Allah, amin ya hayyu ya mu, muna godiya Malam Sa'ad. Sai mai saƙonmu ta biyu mai suna Khadija Salisu, wacce take cewa gaskiya ta yi ƙoƙari sosai, Allah ya ƙara basira. Amin ya rabbi, muna godiya Sista Khadija. Mai saƙonmu ta gaba ita ce Maimuna Tani, a inda take cewa masha Allah, Allah ya ƙara basira. Amin ya rabbi, muna godiya Sista Maimuna. Saƙonmu na gaba na cewa Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi, muna godiya sosai, daga Maman Amira. To Maman Amira, muna godiya da kasancewarki a tashar mu ta Ash Multimedia, a gaida Amira. Sinadari TV kuwa cewa yi, thank you so much aunty, Allah ya ƙara ɗaukaka da fasaha. Muna godiya Sadiq, amin ya rabbi. Sakonmu na gaba ya fara da cewa masha Allah, alhamdulillah, Allah ya taimaka, mun gode sosai wallahi. Wannan sako ya fito ne daga mai suna Fadima Abubakar, ina jin na faɗi sunan daidai ko a gafarce ni. Sai mai saƙonmu ta gaba, ko in ce na gaba, ban dai san mace ne ko namiji ba, mai suna MD Forit MD Forit aka ce masha Allah. To duka dai godiya muke. Hanifa Idris kuwa cewa ta yi, thank you so much sweet sister, may Allah bless you. Amin ya hayyu ya qayyumu, wish you same my sister, thank you so much. A gaba kuwa muna da saƙo ne da ya fara da cewa salam, ni sunana Amina Usman, rayuwa mai tare da al'ajabi. Na ji daɗin littafin nan sosai, Allah ya ƙara basira amin. Mun gode da ilmantarwa da nishaɗantarwa, Allah ya ƙara basira mai suna. Godiya muke. To masha Allah, ni ma godiya nake Sister Amina, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma mun haɗu a sabon labari da ke insha Allah. Mai saƙonmu ta gaba ita ce Atika Adamu, inda take cewa Allah ya saka da alkhairi. Amin ya hayyu ya mu, thank you so much my sister, ina godiya matuƙa. Mai saƙonmu ta gaba take cewa assalam, ya kike Aisha? Aisha daga Saudiya. To na gode sosai, wa alaikum salam, lafiya ta kalau alhamdulillahi. Idan muka dawo kan saƙon Sister Naja'atu Muawiya ko cewa ta yi, Masha Allah sister, may Allah bless your union. Allah ya tsare mu da sharrin masu sharri, ya kare mana imanin mu. Jazakillahu khairan sis. Mai rubutu ita ma gana ta, Allah ya ƙara basira. Amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya sosai Sister Naja'atu. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Mai marubuciya ita ma tana godiya. Sai mai saƙon mu ta gaba take cewa salam, masha Allah alhamdulillah. Muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu da ahali irin na su Ayush, Allah ya tsare mu daga dukkanin sharri, amin summa amin. Anti Aisha mun gode, mun ji daɗin wannan littafin sosai. Marubucin wannan labarin Allah ya ƙara basira. Sako daga Yohanasu Adamu, Saudiya, garin Taif. Sai saƙon Aisha Abubakar take cewa alhamdulillah masha Allah, sannan ki da ƙoƙari sister. Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya ƙara basira, Allah ya raba mu da son zuciya, Ubangiji ya hane mu da aikin da na sani. Amma marubuciyar gaskiya ta yi ƙoƙari sosai wallahi. Na ji kin ce wannan shine littafinta na farko, gaskiya labarin ya yi daɗi sosai, musamman yadda na ji labarin babu wani batsa a ciki, Allah ya ƙara mata basira. Ya sa ta fara a sa'a. Sako daga Aisha Abubakar Muhammad Kano, Nigeria and Saudi Arabia, fatan alkhairi. To amin ya haye ya ƙayyumu, mun gode sosai da lokacinki da kuma wannan comment naki. Allah ya saka da alkhairi, kuma marubuciya insha Allah ita ma za ta ga wannan comment ɗin naki. Muna godiya sosai. Mai sakonmu na gaba kuwa cewa yayi, sunana Muhammad Hausawi daga Makkatul Mukarrama. Ina miƙa gaisuwa mai yawa gun marubuciyar wannan littafi, gaskiya yayi daɗin ji, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Gaisuwa mai ɗumbin yawa da makaranciyar ma Aisha. Kina ƙoƙari akan kawowa kowace rana, Allah ya ƙara miki daɗin murya, ya baki duk abin da kike so. Amin ya rabbi, ina godiya sosai Malam Mahmud. Sannan ita ma marubuciyar na san za ta ga comment ɗinka insha Allahu, muna godiya sosai.
Sai saƙon Aisha Umar Aisha Umar, inda take cewa muna godiya sister. To mu ma mun gode sosai Sister Aisha. Hakanan Sister Fatima Hafif ma cewa ta yi muna godiya sosai Aisha. To masha Allah, mun gode sosai mu ma Sister Fatima. Sai saƙon Sister Fadilatu Muhammad a inda take cewa salam Fadilatu Fadil. Masha Allah, gaskiya littafin yayi daɗi sosai. Sabida akwai darasi da soyayya, gaskiya ta yi ƙoƙari. Allah ya ƙara fasaha ya haɗa mu a sabo. Muna godiya sosai sister, Allah ya sanya alkhairi, amin. Amin, mun gode sosai Sister Fadila. Sako na gaba kuwa sako ne na mai suna Rainatu Abdullahi. Ban san ko na faɗi sunan naki daidai ba, ya gafarce ni. Take cewa masha Allah anti, muna tare da ke da kika karanta, muna godiya. Godiya muke, Allah ya ƙara basira, laifin daɗi ƙarewa, kuma muna roƙon Allah ya ba mu aron lokaci na sauraron sabon labari insha Allah. Mun gode. To mun gode sister, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah sabon labarin ma zai taho ba da jimawa ba insha Allah. Mai saƙon mu ta gaba tana cewa masha Allah, alhamdulillah, san da ƙoƙari anti Aisha. Gaskiya na ji daɗin labarin nan sosai. Marubuciyan ta yi ƙoƙari matuƙa, musamman ma da na jikin ce shine labarin ta na farko. Allah ya ƙara ɗaukaka Ash Multimedia Channel, sannan ya sa ku fi haka. Allah ya ƙara miki basira antina, ya ƙaro ɗumbin mabiya. Thanks a bunch, my sister. Muna jiran sanarwar sabon labari insha Allah. Sako daga Aisha Haruna, 'yar mutan Damagun da ke jihar Yobe. Thanks. Amin ya rabbi, muna godiya sosai Sister Aisha, Allah ya saka da alkhairi. Lalle mun ji daɗin wannan sako naki. To alhamdulillah, duka duka anan muka kawo ƙarshen karanto wa'innan saƙonnin naku na littafinmu da muka ƙare mai suna Ƙuruciyar Minal. Ga wa'inda ba su samu sun rubuta nasu ra'ayoyin ba, za ku iya rubutawa a na gaba, saboda wannan already kun riga mun gama karanta su. Ku yi ƙoƙari in har ba ku taɓa yin commenting a wannan channel ɗin ba, kuma kuna buƙatan a karanta ra'ayoyinku, to a sabon labarin da za mu fara kuma sai ku bayyana mana kanku, ku faɗa mana ra'ayoyinku da sauransu, insha Allah za mu karanta. Tashan Ash Multimedia tasha ce take tafiya da masu bibiyarta. Kamar yadda za mu karanta sabbin labarai, muna karanta muku kullum kuna bibiya, haka nan muna bibiyan comments ɗinku, sannan kuma muna ba da dama kowa ya faɗi ra'ayin shi a duk sanda aka gama littafi, sannan kuma mu karanta saboda ya ƙara tabbatar muku da cewa duk abin da kuke rubuta muna gani, muna kuma tafiya tare ne insha Allah. Hakanan ina ƙara miƙa godiya ta ga marubuciyar wannan littafi, Sister Amina Miss Antuk Labanti, da ta ba mu wannan littafi muka karanta shi, da muka faro tun daga farko har ƙarshe, ta supporting akan a karanta. Alhamdulillah, gashi har mun zo ƙarshen shi. Allah ya ƙara mata basira. Sannan kada ku manta, a kowane lokaci in kuka kalli videos ɗinmu, ku yi ƙoƙari ku yi mana liking, ku yi commenting, inda hali ku taya mu sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da kuma Facebook, saboda labarin namu ya ƙara yaɗuwa gurare daban-daban, a ƙara samun yawan masu sauraron labarin insha Allah. Hakanan kuma ku masu sauraro kuna da daman da za ku iya rubuto irin labarai da kuke da buƙatan ana kawo muku a wannan channel ɗin. Misali, kana da wani labari ko kina da wani labari da kike tunanin cewa kina ta son ki ji an karanta shi a wani channel ba a karanta ba har yanzu, za ku iya faɗa insha Allah. In dai har mun daidaita da marubuciyar ta ce za ta bada, za ku ga na yi ƙoƙari na kawo muku labarin. In ma kuma ba ku rubuta shi ba, zan yi ƙoƙari ina samo labarin da na san cewa za a ɗauki darasi a cikinsa, a faɗakartu, a kuma nishaɗantu da sauransu. Ina dai ƙoƙarin kiyayewa ne ya zama ban ɗauko labarin da za a samu batsa ba. Ya zama gaba ɗaya an ɗauko labari tiryan tiryan, ka rasa darasin da yake cikin labarin da sauransu, batsa ta yawa, to sai ya zama kuma ba a amfana ba gaskiya. Maimakon ya zamto an amfana kuma sai ya zama kuma an kauce ma hanya. To Allah dai ya fi mana. Kurakuran da muka yi a cikin wannan labari wajen karanta shi ko ita marubuciyan ta rubuta shi, Allah ya yafe mana. Ladan da kuma aka yake tattare a cikin wannan labarin, Allah ya haɗa mu akan shi baki ɗaya. Fatan mu dai a kowane lokaci shine idan an karanta labari aka samu darasi a cikin shi, to a yi amfani da shi. In akwai wani hali wanda mutum yake yi wanda aka faɗi daidai wannan gurin a labarin da sauransu, shi ma yana da daman sai ya gyara. To Allah dai ya samu dace. Kamar dai yadda aka saba, insha Allahu a cikin kwanaki kusa-kusa na in Allah da sanar muku da zuwan sabon labarin mu, wanda already ma yanzu haka na samu labari yana ƙasa wanda zan fara karanta muku. Insha Allah zan samu lokaci ba da jimawa ba in sanar muku da zuwan labarin kafin in fara karanta muku shi tiryan da wanda shi ba zai kai wannan Ƙuruciyar Minal ɗin tsawo ba gaskiya, bai kai shi tsawo ba, ba zai wuce rabin shi ba ma ina tunanin labarin zai ƙare insha Allah.
Har kullum dai kada ku gajiya wajen subscribing mana, liking, commenting, sharing, musamman ma a groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Ina godiya sosai da addu'o'inku gare ni da fatan alkhairi. To alhamdulillahi masha Allah, ina muku fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi baki ɗaya. Na gode sosai, ku huta gajiya, sai da safe insha Allah. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.